Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi nazari ne akan atomic number. Wato kamar yadda za ku iya gani, atomic number is defined as the number of protons present in the nucleus of an atom. Wato ana nufin atomic number shine wannan adadin yawan proton, ɗaya daga cikin abubuwan nan uku da ke cikin atom. To adadin yawan shi, shi proton, shine ake kira atomic number. Sannan kuma it is denoted by the letter Z. Ana mashi alama da babban harafi na Z. Kamar misali, ga shi nan a rubuce. Kuma ana rubuta shi ne a gehen hagu ga sinadari kuma ta ƙasa. Mun fahimta ko? Kun gani, ga nan hydrogen, kun ga an sa mashi 1 ta gehen hagun shi kuma ta ƙasa. Helium ga shi nan an sa mai 2 ta gehen hagu ta ƙasa. Lithium, beryllium, boron, to haka za a ci gaba. Sannan kuma shi wannan number of atomic number ɗin ya ta'allaka ne daga jerin yanda aka tsara su atom ɗin, wato a jadawalin su kenan da muke kira periodic table, tun daga na ɗaya har zuwa na ɗari da kusan 18. Mun fahimta ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, wannan number ɗin nasu na wannan tsarin shine number su na atomic number. Mun fahimta ko? Shine atomic number ɗin. Mu fahimta shine kawai cikin sauƙi. Mun fahimta ko? Sannan ga shi nan a rubuce kamar yadda za ku iya gani. Sannan kuma a ainihin atom wanda yake cewa bai riga ya yi caji ba, bai riga ya ɗauki cajin positive ba ko negative, wanda yake neutral, wanda bai riga ya cakuɗu ba. Duk yana ɗaukan caji ne yayin da ya cakuɗu da wasu atom ɗin. Wanga atom ya haɗu da wanga atom ɗin, to za ka ga a nan ne zai samu caji. Ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu, wani zai hi wani. Ko dai proton ya hi yawa ko kuma electron ya hi yawa. To wanda yake bai riga ya cakuɗu ɗin ba balle a samu wanga fifikon, to shi ake ce ma neutral atom. Mun fahimta ko? To shi neutral atom za ka samu kowane neutral atom na kowane sinadari, za ka samu adadin proton ɗin shi shine adadin electron ɗin shi. Mun fahimta ko? To shine a taƙaice wanga shi ake kira atomic number. Idan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.